بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها وكل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma A wannan rana ta 17 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1437. Lissafin Nasara yau muna 22 ga watan shida, shekara ta 2016. Na samu Sheikh Nasir Kidir yana yi mana ta'aziyya gaba ɗaya na rasuwar mahaifinmu, mahaifiyar amininmu, Malam Ibrahim Kasuwar Bacci a nan Kaduna, wacce da safiyan nan aka gabatar da sallar jana'izarta. Muna addu'a Allah ya gafarta mata, Allah ya lulluɓe kabarinta da rahama. Babu shakka rasuwarta ta taba mu ƙwarai da gaske. Shekaran jiya ko wani abu mai kama da haka, shekaran jiya bayan mun tashi daga tafsiri a nan, mun je wata makaranta a Tudun Wada da ake cewa makarantar Malama Zara, inda aka gabatar da wa'azi bayan mun tashi daga tafsir. Sannan muka wuce masallacin Alhaji Ahmadu Caccangi, can ma muka kai musu ziyara. Daga wurin mun wuce asibitin da take kwance a Kinkinau domin duba jikinta. Wani abun da ya ba da mamaki ƙwarai da gaske, kwana 3 bata san inda take ba a daidai wannan lokaci. Amma muna shiga cikin ɗakin nata sai Allah ya dawo mata da hankalinta, ta buɗe idanunta. Buɗe idon take da wahala, sunana ta fara kira a wannan lokaci. Ga 'ya'yanta duka a wurin, amma sunana ta iya fara kira tana buɗe idanunta. Wannan yake nuna muku irin alaƙa da ke tsakaninmu da ita. Mahaifiyata ta taso daga Gombe ta zo nan Kaduna domin ziyartar iyalaina da ke nan Kaduna. Amma cikin abin da ta yi akwai kaiwa wannan dattijuwa ziyara ta duba ta. Allah ya gafarta mata, mu kuma Allah ya ba mu ladan haƙuri. Akwai ayar da muka kwana a kanta jiya, daga nan za mu tashi in Allah ya amince. Allah rama sai Allah maɗaukin sarki ce:
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما.
Allah maɗaukin sarki ce: huwa alladhi yusalli alaikum. Allah shine wanda yake muku salati, yake yin salati a kanku. Mun yi bayanin me ake nufi da salatin Allah, haka ne? Wa mala'ikatuhu, da mala'ikunsa. Mala'ikun Allah ma suna yi wa masu imani salati. Muka ce salatin mala'iku shine yi wa masu imani addu'a da roƙa musu gafara. A inda muka karanta wasu, Alaramma ya karanta mana wasu ayoyi a cikin Suratu Gafir, inda Allah yake cewa alladhina yahmiluna al'arsha.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم آبائهم وأزواجهم وذرياتهم.
Allah ya sa muna ciki.
إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم.
Allah maɗaukin sarki ya ce alladhina yahmiluna al'arsha, mala'iku da ke ɗaukan al'arshin Ubangiji, mala'ikun kusa da fada, wa man haulahu, da mala'iku da ke kewaye da al'arshin Ubangiji. Kun ga waɗannan su ne mala'ikun da suka fi kusanci da fadar Allah, masu ɗauke da al'arshi da mala'iku waɗanda suke kewaye da al'arshi. Allah ya ce aikin waɗannan mala'iku 24 hours shine yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna yin tasbihi tare da godiya ga Ubangijinsu, suna cewa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Wannan shine aikin waɗannan mala'iku, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna yin tasbihi cuɗanye da godiya ga Ubangijinsu. Bayan wannan fa menene aikinsu na gaba? Wa yu'minuna bihi, sannan suna yin imani da Allah Maɗaukakin sarki. Sannan wa yastaghfiruna lilladhina amanu, sannan suna roƙawa masu imani gafara. Mala'ika da yake sama, a tsakanin wannan duniya da sama ta ɗaya tafiye shekara 500. Sama ta ɗaya kaurinta in za ka huda tafiye shekara 500. Daga nan ka tafi ka tafi har sama ta bakwai, a har ka kai zuwa ga al'arshi. Da za a ɗauki samman bakwai da ƙasan bakwai gaba ɗaya a jefa cikin al'arshi, in an ce ka nemo inda suka fada an haɗa ka da aiki saboda girman al'arshin Ubangiji. To amma mala'ikun da ke tallabe da al'arshi da waɗanda ke kewaye da al'arshin, ke kina nan ƙasa, a kina cin tuwo kina shan ruwa, su ba sa ci ba sa sha, ibada ne kawai aikinsu. Amma albarkar wannan imanin da kike da shi, wa'annan mala'iku suna yi miki addu'a. Shine wa yastaghfiruna lilladhina amanu, suna roƙawa masu imani gafara. Me suke cewa? Rabbana, ya Ubangijinmu, wasita kulla shay'in rahmatan wa ilma. Rahamarka da iliminka ya yalwaci komai da komai ya Allah. Ya Allah, tunda iliminka da rahamarka ya yalwaci kowane abu, abin da muke roƙonka, fagafir lillazina tabu, ya Allah ka gafarta wa masu imani da suka tuba zuwa gare ka, wattaba'u sabilaka, waɗanda suka bi hanyarka, wa qihim azabal jahim, ya Allah ka tseratar da su daga shiga azabar wutar jahim. Allah ka raba mu da shiga azabar wutar jahim. Malamai sun ce wutar jahim ana kiranta jahim saboda tana da manya-manyan garwashin wuta, shi yasa ake kiranta jahim. Garwashin wuta guda ɗaya a cikin wutar jahim, girmansa hankalin ɗan adam ba zai iya surantawa ba. Amma haka wayannan garwashin wuta suke fantsama akan 'yan wuta a cikin wutar jahim. Allah ka ƙara tsare mu, ka ƙara tsare al'ummar mu. Shine waqihim azabal jahim. Suka ci gaba da addu'a suna rabbana, ya Ubangiji, wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum, ya Allah ka shigar da su aljannan nan ta dawwama wacce ka musu alƙawari. Ya Allah, in zaka sa masu imani aljanna ba su kadai ba, wa man salaha min aba'ihim, da nagartattu daga cikin iyayensu. Duk wanda ka ɗauko ka sa shi aljanna, ɗauko mahaifiyarsa da mahaifinsa ka haɗa su tare. Shine wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim, da kuma ma'auratansu. Idan matar ka kawo aljanna, ya Allah mijinta ma ka kawo shi. In mijin ne ka shigo da shi aljanna, ya Allah matansa kar ka ba su, ka tattaro su gaba ɗaya ka sake haɗawa tare da su. Shine wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim. Sannan ya Allah ƴaƴansu da jikokinsu duka tattaro su ka haɗa da su gaba ɗaya a cikin aljanna. Kai ai daɗi ya kai daɗi, ga ki a aljanna, ga babanki a aljanna, ga mahaifiyarki a aljanna, ga mijinki a aljanna, ga 'ya'yanki a aljanna, ga ƙanne a aljanna, ga jikoki a aljanna, ga yayu a aljanna, ya fendo ta shigo, Ya kumbo ta shigo, ya gwalgwal. Akwai abin da ya kai wannan daɗi? Ki waiwaya ki ga 'yan uwa da dangi kowa yana ciki, su kawo su baffa, baffa mai fire shi ma an firo da shi cikin aljanna. Ai ya kamata a gode wa Allah, ni'ima ta gama zama ni'ima kenan. Wani zai ce kai abin yayi yawa, ya za a ce duk wa'annan a kawo su? Mala'iku suka ce innaka antal azizul Hakim. Ya Allah kai mabuwayi ne, babu abin da ke gagara ka. In ka ce zaka kawo su gaba ɗaya aljanna, ya Allah zaka iya kawo su gaba ɗaya. Ya Allah ka kawo su gaba ɗaya. Sannan Hakim, ya Allah kai mai hikima ne. Ku ji addu'ar da mala'iku suke mana, ku ji alkhairin da mala'iku suke me suke roƙa mana. Wa qihimus sayyi'at, ya Allah waɗannan masu imanin su ba kamar mu ne mala'iku da ba ma sabo ba. Ya Allah su suna sabo, wata ta ɗan yi gulma, wata an ɗan murguɗa wa miji baki, wata an yi wa kishiya kallon hadarin kaza, wata ta tittiki ɗanta bai mata komi ba, a wata ta ɗan taɓa wannan ƴar ƙaryan nan ta ɗan daƙuna an ɗa dai, wata ta ɗan lalleƙa ko. Akwai mata da sun ƙware wajen leƙe, da an ji burin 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 da gudu za ta ce bari ta kashe kwarkwatar ido, ita ce tana leƙawa. To ya Allah irin wayannan ƴan laifuffukan da suka yi, ya Allah muna roƙonka ka tseratar da su daga wayannan laifuffukan, ka gafarta musu su gaba ɗaya ya Allah. Suka ce wa man taqi sayyi'at, ya Allah duk wanda ka tsallakar da shi daga laifuffukansa faqad rahim tahu, haƙiƙa wannan ka ji kansa ya Allah. Wannan ita ce addu'ar da mala'iku ke yi mana, addu'ar da mala'iku ke yi wa masu imani. Shine Allah ya ce huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatahu. Allah shine yake muku salati, sannan mala'ikunsa ma suna me? Suna muku salati. Menene salatin mala'iku? Muka ce wannan addu'ar ita ce me? Ita ce salatin mala'iku. Sai Allah ya ce yana muku wannan ne li yukhrijakum minaz zulumati ila nur, domin Allah ya fidda ku daga dufai, ya fidda ku daga dufin jahilci, daga duhun kafirci, daga duhun munafurci, daga duhun shirka, daga duhun bid'a, ila nur, zuwa ga haske kwara ɗaya tallin tal, shine al-islam. Sai Allah ya ce wa kana bil mu'minina rahima. Allah ya kasance mai jin kai ne ga masu imani. Ya Allah ka ji kanmu baki ɗaya. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما.
Allah madaukin sarki ce masu imani in sun shiga aljanna, masu imani a ranar tashin alkiyama, yayin da za su tashi a ranar tashin alkiyama, Allah ya ce tahiyyatuhum, gaisuwarsu, yawma yalqawnahu, ran da za su gamu da shi, ran da za su gamu da Allah, ran da za su gamu me da Allah, shine tahiyyatuhum yawma yalqawnahu. Wace rana ce za a gamu da Allah? Ranar tashin alkiyama. Allah ya ce gaisuwar ita ce salam, aminci. Wannan shine gaisuwar mu ranar da za mu haɗu da Ubangijinmu. Ashe kun ga sallama aba ce da take da girma, take da daraja. Sallama tana da me? Tana da daraja. Duk duniya ba waɗanda Allah ya zaɓa wa gaisuwa mai albarka kamar mu musulmai da Allah ya ba mu assalamu alaikum. Menene ma'ana assalamu alaikum? Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Akwai addu'a a ciki ko babu? Ku faɗa mun wace gaisuwa ke da addu'a in banda gaisuwar musulunci. Ina kwana, an yi addu'a? Barka da safiya, an yi addu'a? To balle gaisuwa ɗan bid'a, gafara dai. Akwai addu'a ciki? Bature ya ce good morning, safiya mai kyau. Akwai addu'a? To wa ma gaya mashi safiya tana da kyau? Ka samu mutum ya tashi da safe bai da ko kwandala, matar shi ba lafiya, ya gagara cefa ne, bai karya ba, sai ka ce masa good morning. Ai ya kamata ya dunkula hannu ya baka one blow seven die, domin kana bata masa lokaci. Shine Laraba suka kwaikwaya sabahul khair. Sabahul khair ya kai ka sani wani a gidan kurkuku ya kwana kana ce masa sabahul khair. Amma wace gaisuwa ce ke da addu'a? Gaisuwar musulunci, assalamu alaikum. Shi yasa in kika haɗu da mutum Yar uwa kika haɗu da kika ce assalamu alaikum, sai ta ce wa alaikumus salam. Allah sai ce mala'iku ku rubuta mata lada 10, wacce ta yi sallamar, wacce ta ansa ma lada 10. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan wa rahmatullah da kika ƙara lada 30, lada 20. Wacce ta ansa in ta ce wa alaikumus salam ta tsaya nan lada 10. In ta ƙara wa rahmatullah ita ma tana da lada nawa? Lada 20. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu an ƙara wa barakatuhu. Wannan wa barakatuhu da aka ƙara lada 10 ta sake ƙaruwa, yanzu lada 30. Wacce ta ansa in ta ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, ita ma ta samu lada nawa? Lada 30 a cikin sallama kawai. Daga nan ba a ƙarawa. Ba me? Ba a ƙarawa. Domin nan Ƙur'ani ya tsaya ya ce rahmatullahi wa barakatuhu alaikum.
رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد.
Lokacin da mala'iku suka yi wa Annabi Ibrahim sallama, Ƙur'ani mai girma ya ce wa hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim.
وهل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون.
Lokacin da mala'iku suka zo gidan Annabi Ibrahim, Allah ya ce izdakalu alaihi, yayin da suka shiga wajen Annabi Ibrahim, faqalu salama, suka ce salama, assalamu alaikum. Qala salam, shi ma ya ansa ya ce wa alaikumus salam. Mala'iku sun yi wa annabin Allah sallama, shi ma ya yi me? Ya ansa sallama. To mala'ikun sai suka sake ƙara masa wani abu, suka ce rahmatullahi, rahamar Allah wa barakatuhu da albarkarsa alaikum akanku ahlal bait, ya ku mutanen babban gida, gidan Annabi Ibrahim. Daga nan ne malamai suka ce to a sallama assalamu alaikum kana iya ƙara wa rahmatullahi wa barakatuhu, saboda rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Ina fata an gane wannan. Daga nan ba ƙarawa. Akwai masu wuce gona da iri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magfiratuhu wa ridwanuhu wa jannatuhu wal firdausi wal alkausara wal wal. Wannan yayi yawa ko bai yawa ba? Yayi yawa. Nan an tsallake gona da iri. An gane iya inda ake tsayawa? Allah ka ba mu ikon riƙe sallama gamgam. Sallamar mala'iku, sallamar annabawa. Yanzu ga Annabi Ibrahim ya yi sallama. Ya tabbata a hadithi, bayan Allah ya halicci Annabi Adam, sai Allah ya ce wa Annabi Adam, ga gungun mala'iku can, je ka same su, akwai gaisuwar da za su maka. Wannan gaisuwar ita ce gaisuwarka, ita ce gaisuwar 'ya'yanka har zuwa ranar tashin alkiyama. Yana zuwa ya samu mala'iku. Me ya ce wa mala'iku? Assalamu alaikum. Suka ce wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatu. Ko su suka ce assalamu alaikum, shi kuma ya ce wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatu. Ina fata an gane. To wannan sallama daga nan ta zama gaisuwar al'umma. Shi yasa Allah yana magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce duk sanda ya haɗu da masu imani sallama zai rinka yi musu. Yace wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina.
إذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم.
Allah ya ce ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan masu waɗanda suka yi imani da ayoyinmu suka zo wajenka, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to gaisuwar da zaka musu shine faqul salamun alaikum, ka ce musu assalamu alaikum. Kenan ita ce gaisuwar da Allah ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi wa masu imani. Kenan sallama ba ƙauyenci ba ne, ba ci baya ba ne, ba kuma rashin kunya ne ko reni ba. Akwai waɗanda suke ganin ma an musu sallama rashin kunya aka musu, musamman sarakuna. Amma wanda ba su gane sunna ba, don yanzu alhamdulillah sarakuna sun gane sunna, amma har yanzu akwai 'yan gargajiya da ba su gane ba. Wasu maluman mu sun je fadar wani babban sarki, suka ce assalamu alaikum. Nan take sarki ya fara bala'i, ya ce wannan rashin kunya taku ta 'yan izala har ta fara isowa fada. Wa ce muku ana sallama a fada? Ka zo fada kana assalamu alaikum a nan fada. Waziri, gwada musu yadda ake a nan. Waziri ya miƙe ce ku ga yadda ake yi.
Ya yi sama rigije. Wai yadda ake kenan. Allah ka gafarta mana. Kun san wani abu? Idan kina da imani, hatta mala'ikan mutuwa in ya zo zai zare miki rai, sai ya miki sallama. Sai ya miki me? Alamun kin sha in za a ɗauki ranki. Alamun za ki tafi aljanna shine idan mala'ikan mutuwa ya zo ya ce miki assalamu alaikum. To daga nan kawai fara farin ciki, in Allah ya kin tsallake, in Allah ya kin sha. Shi yasa a cikin suratul Nahl Allah ya ce alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin.
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
Kana da gaskiya Allah rama, ƙara da ka ƙarasa da mu zuwa aljanna. Allah ya ce alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin. Waɗannan waɗanda mala'iku ke zuwa ɗaukar ransu su same su suna tsarkakakku, ba shirka, ba bid'a, ba zuwa gidan boka, ba fasikanci, ba maɗigo, ba ba ba, a tsarkake suke, Allah ya tsarkake su. To idan mala'ikun suka zo za su ɗauki ransu, dama idan an zo ɗaukar rai ba mala'ika ɗaya ke zuwa ba, bataliya ce ta mala'iku ke zuwa. Shi mala'ikan mutuwa da ake ce masa malakul maut, shi kwamanda ne na mala'ikun da za su zo karɓar ranki, domin a ga menene gatanki a nan Kaduna, waye isa ya hana Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwarki? Akwai mai iya hanawa? Ba mai iya hanawa. To idan sun same ki a tsarkake, ga imani, ga tauhidi, ga aƙida, ba kafirci, ba shirka, ba fasikanci, a tsarkake, ya na salamun alaikum. Daga sun zo abin da za su fara cewa assalamu alaikum. Wannan shi ne abin da za su fara faɗa. Allah ka ba mu iko riƙe wannan gaisuwa mai daraja. A ce mala'ikan mutuwa ya zo yana miki sallama, aikin gama da duniya lafiya. To sai Allah ya ce tahiyyatuhum, gaisuwar yan aljanna yau mai alƙauna, huran da za su gamu da Ubangiji, salam, shine aminci. Malamai sun yi saɓani akan wane ne mai gaisuwar kuma wa aka yi wa. An gane wannan? Malamai sun yi maganganu guda uku. Magana ta farko suka ce sallama ita ce gaisuwar 'yan aljanna a ranar tashin alkiyama a tsakaninsu. Me yasa suka faɗi wannan magana? Suka ce saboda Allah maɗaukin sarki ya faɗa a cikin suratu Yunus, ya ce da'awahum fiha.
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Allah ya ce da'awahum fiha, magana 'yan aljanna a cikin aljanna shine subhanaka allahumma, tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah. 'Yan aljanna magana su tasbihi ne. Sai Allah ya ce wa tahiyyatuhum, gaisuwar da ke tsakaninsu, fiha a cikin aljanna shine salam, assalamu alaikum. Wannan shine gaisuwar 'yan aljanna ko? Kin shiga cikin aljanna kin haɗu da 'yar uwa, assalamu alaikum, ta ce wa alaikum salam, ashe ke ma kin samu tsallakewa. Allah ka sa muna cikin masu tsallakewa. Shi yasa idan 'yan aljanna za su shiga aljanna, sanda za a kai ki aljanna za ki samu wasu sun riga ki shiga, to ke da za ki je za ki musu sallama ne. Shi yasa 'yan aljanna in za su shiga aljanna sai Allah ya ce musu udkhuluha.
ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود.
Wani wuri ya ƙara cewa udkhuluha.
ادخلوها بسلام آمنين.
Allah maɗaukin sarki ya ce udkhuluha bi salam, ku shiga cikin aljanna da sallama. In za ku je ku ce assalamu alaikum. A ayar Allah ya ce udkhuluha bi salamin aminin, idan za ku shiga cikin aljanna ku shiga da sallama kuna amintattu. Saboda haka waɗanda za su shiga sai su ce wani ciki assalamu alaikum. Saɓanin wutar jahannama, ita jahannama ba haka ake shiga ba. Ita jahannama kullama dakalat ummatu.
كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار. قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون.
Allah madaukin sarki ya ce ‘yan wuta in za su shiga wuta, kullama dakalat ummatun la'anat uktaha. Duk sanda wata al'umma za ta shiga jahannama, za ta shiga wuta, to za ta la'ane waɗanda ta samu a ciki. Da an ɗebo tawagar 'yan wuta suna zuwa bakin ƙofar wuta, sai su kalli waɗanda ke ciki, ba sallama za su yi ba, sai su ce ya ku taron 'yan wuta da kuka riga mu shigowa jahannama, gaba ɗayan ku Allah ya tsine muku albarka. Wannan mai shiga kenan. Sai na ciki su ce babu matsala, kuma da kuka iso yanzu Allah ya tsine muku albarka, ku ƙara so akwai fili. Kullama dakalat ummatun la'anat uktaha. Allah ka sa ba ma ciki. Haka za a yi ta yi, in ji Allah, hatta idza daraku fiha jami'a, sai yan wuta sun gama hallara kaf a jahannama, kowa ya shigo, kowa ta shigo, an gama haɗuwa cif, ba wanda ya saura. Dama kun san lahira ba da iska mai tangadi akan hanya, kowa na da gida. Fariqun fil jannati
فريق في الجنة وفريق في السعير.
Kowa yana da gida, wasu na aljanna in ji Allah, wasu na wuta, shikenan. Har yan tozon la'arafi daga ƙarshe za a samu inda za a ƙarisa da su. Yanzu yan wuta sun gama hallara a wuta cif, an sa mala'ika ya kamo gate ɗin wutar jahannama ya kulle, ya garkama kwaɗo, ba sauran mai fita, an gama. An ɗaga musu tutar kumbani kun shiga uku. Me zai faru a wannan lokacin? Qalat ukurahum liulahum. A cikin wutar akwai wanda shi ya batar da wani, akwai wacce ita ta batar da wata. Haka ne? Tun a nan duniya wani malaminsa na bidiya ne ya batar da shi, ko wani malaminsa ne ya koya mar zagin sabon manzan Allah da matan shi, ko wata ƙawarta ce ta nuna mata hanyar zuwa gidan boka, ta ce ke yanzu duniya ba a zama haka, tashi tsaye, Allah ya ce tashi in taimake ki. Wai Allah ne ce a je gidan boka, shine tashi in taimake ki, ta kwashe ta. Wata ƙawarta ce ta koya mata shaye-shaye, a ke sha ki ji yadda ake ji. To duk wanda wani ne ya batar da shi, su waɗanda aka batar ɗin za su yi magana su ce rabbana ya Ubangijinmu, ha'ula'i adalluna, waɗannan su suka batar da mu, tunda su suka batar da mu, fa'atihim azaban dhi'fan minan nar, Allah ka ninninka musu azaba, ka ninninka musu bala'i fiye da wanda mu muke ciki, tunda su suka batar da mu. Kun san me Allah zai ce? Ƙala, sai Allah ya ce li kullin dhi'fun, tunda kun roƙi a ninka musu, da ku da su duk a ninka muku tare. Shine li kullin dhi'f, ga kowanne a ninka in ji Allah. Walakin la ta'lamun, sai dai ku ne ba ku sani ba. Allah ka gafarta mana. To kun ga 'yan aljanna menene gaisuwarsu? Assalamu alaikum. 'Yan wuta menene gaisuwarsu? Tsinuwa. Shi yasa wasu malamai suka ce tahiyyatuhum yawma yalqawnahu, gaisuwar 'yan aljanna tsakanin su ranar da za su haɗu da Allah maɗaukin sarki shi ake nufi, ma'ana tahiyyatuhum bainahum. Magana ta biyu suka ce a abin da ake nufi da tahiyyatuhum yawma yalqawnahu, gaisuwar da za a rinka yi wa 'yan aljanna ran da za su haɗu da Allah. Kenan yanzu ba su ne masu gaisuwar ba, su za a yi wa me? Su za a gaida. Ina fata an gane wannan shine salam. To suwa za su gaida su? Suka ce mala'iku. Gaisuwar da mala'iku za su rinka yi wa 'yan aljanna masu imani ranar tashin alkiyama shine salam. Me yasa a suratul ra'adi Allah madaukin sarki ya ce wallazina sabaru ibtiga rabbihim?
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم.
Na'am.
والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Me mala'iku ke ce musu?
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Allah maɗaukin sarki yana magana akan 'yan aljanna. Bayan sun shiga aljanna da iyayensu da matansu da 'ya'yansu, sai Allah ya ce wal mala'ikatu, mala'iku, yadkhuluna alaihim, suna shiga wajen 'yan aljanna, min kulli bab, ta kowace ƙofa cikin kofofin aljanna. Idan mala'iku suka sami 'yan aljanna, me suke ce ma 'yan aljanna? Sai ce musu salamun alaikum bima sabartum. Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Assalamu alaikum bima sabartum, saboda haƙurin da kuka yi a duniya. Ta yi haƙuri, ta yi haƙuri da sallah ko da ana sanyi, a ba ta jinkirta sallah, ba ta wasa da ita. Ta yi haƙuri da tarbiyyar 'ya'ya, ta yi haƙuri da zaman aure, ta yi haƙuri da biyayya ga miji, ta yi haƙuri da matsalolin mai gida, ta yi haƙuri da matsalolin 'ya'yan mai gida, ta yi haƙuri da kishiya, ta yi haƙuri da uwan miji, ta yi haƙuri da azumi, ta yi haƙuri da dukkan ibada da Allah maɗaukin sarki ya ɗora mata. Ta daure, ta yi haƙuri, ta yi haƙuri da 'yan uwanta masu imani. Shine salamun alaikum bima sabartum. Kun ga anan gurin mala'iku ne suke yi wa sallama, suke yi wa 'yan aljanna sallama. Wannan shine fassara ta biyu da malamai suka yi wa tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Fassara ta uku suka ce eh, babu shakka dai haka ne, ba 'yan aljanna ne masu gaisuwar ba, su za a yi wa gaisuwar. Aka ce mala'iku za su yi gaisuwar, suka ce ba mala'iku ba, ba maganar gaisuwar mala'iku ake yi a nan ba. To waye mai gaisuwar? Suka ce Allah maɗaukakin sarki, rabbul quwwati wal jabur, da kansa zai gaide su. Allah da kansa zai musu sallama. Menene hujjar ku? Suka ce Allah ya faɗa a cikin suratu Yasin, ya ce salam.
سلام قولا من رب رحيم.
Allah maɗaukin sarki ya ce salam. Wannan kalma ta gaisuwar aminci, assalamu alaikum, ƙaulan magana ce min rabbin rahim, daga ubangijin nan mai jin ƙai, shine yake gaida 'yan aljanna da wannan kalma a ranar tashin alkiyama. Daraja ta kai daraja. Yanzu da Allah aka aiko cewa gwamnan jihar Kaduna yana gaida ke, ya za ki ji? Eh, da Allah ba za ki ɗan tada ƙura ba? Balle a ce shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya aiko cewa a zo da Allah a gaida masa Talatu matan na ta'ala. Wai a ranar za ka ga babbaza lifaya wajen su Talatu, haka za a rinka babbaza lifaya ana kai ku bani wuri. To aka baki wuri sai ki je ina? To me kike tsammani da wacce Allah zai gaida ta da kanshi? Wace daraja ce ta kai wannan? Kai, masu imani suna da daraja a wajen Allah. Shi yasa wannan imanin naki kake dake wasa da shi, shine gatanki, iya dabara kenan. Da kin bari aka baran miki da shi, wallahi kin bari kin lalace. Shi yasa kuka ji muke tsanantawa da wa'azi akan tauhidi da aqida, saboda mun san shine kadai abin da zai cece ki. Allah ka sa muna cikin masu jin wannan gaisuwa daga wajen Allah madaukin sarki. Shine Allah ya ce tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam wa a'adda lahum ajran karima. Sannan Allah ya tanada musu lada ta karamci, ita ce aljanna. Allahumma ja'alna min ahlil janna. Sai Allah ya ce mai a gaba larama?
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, inna arsalnaka, lalle mu mun aiko ka, shahidan, ka zama mai shaida, shahidan, ka zama mai shaida, wa mubashiran, ka zama mai albishir, wa nazira, ka zama mai gargaɗi. Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai zama mai shaida? Zai zama mai shaida ranar tashin alkiyama.
Akan suwa? Akan mu. Annabi zai ba da shaida ranar tashin alkiyama akan mu. Ibada ki gaba ɗaya kin ɗauko ta sai kin zo da ita gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce manzon Allah, duba sallan nan da ta zo da shi, yadda kace ta yi haka ta yi. Duba, ya Ubangiji, yadda nace ta yi haka ta yi. Allah ya ce na karɓi sallar. To azumin ta fa? Ya Allah, bata saba wa sunnata ba, na karɓa. Kaza ɗin ta fa? Duk ibada da kika sai annabi ya ba da shaida akan ta sannan Allah zai karɓa. Idan annabi ya duba ce a ba ni na sa ta ba, ba haka nace ai ba, kin shiga kin bani. Allah ba zai karɓa ba. Ko akan sikeli ba za a dora wannan ibadar ba. Shi yasa kullum muke ce muku duk abin da za mu yi, mai koyi da wa? Mai koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda shi Allah zai kira ya ba da shaida akan ibadar mu a ranar tashin alkiyama. Shi yasa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud wani sahabi ne wanda ya iya karatun Alkur'ani mai girma a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce man arada an yaqra alqur'ana gabban tariyan kama unzila falyaqra bi qira'ati Ibnu Ummi Abdin. Yace duk wanda yake so ya karanta Alqur'ani mai girma madarasa kamar yadda aka saukar da shi tun kamin iska ta hura ya bushe, to ya karanta da qira'ar Abdullahi dan Mas'ud. Allah ya kara masa yadda. Sahabi ne na manzon Allah, ya iya karatun Qur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ya ce ya kai dan Mas'ud, karanta min Qur'ani. Dan Mas'ud ya kalli manzon Allah ya ce ya Rasulullah, ya zan karanta ma Qur'ani bayan kai aka saukar wa Qur'anin, kai ka koya ma? Manzon Allah ya ce ina so in ji Qur'ani mai girma daga wani na. Ina so in ji wani na yana mai karanta Alqur'ani mai girma. Shi yasa in ana karanta Alqur'ani mai girma, in kina da imani har wani ɗanɗano ɗanɗano zaki rinka ji a cikin zuciyarki. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu ana ramma idan yana kwararo aya Alqur'ani mai girma, yaya kike ji har a cikin kwakwalwarki? Saboda maganar waye? Saboda maganar Allah ce. Shi yasa zaki ga ana karanta Qur'ani mutum bai san fasara abin da ake faɗa ba, amma yana kuka. Ko ba ku taba gani ba? Ana karanta Qur'ani mutum ya fashe da kuka, a ce ka san me aka faɗa? Ya ce ban sani ba, amma Qur'ani ya ratsa shi yana kuka. Kin taba ganin wacce ake karantawa novel ta fashe da kuka? Ko ba ta jin turanci ba ta san me ake faɗa ba? Ana karanta mata Ali and the Angel ta kama kuka? Ai ba zai yi ba. Sai Qur'ani shi kadai ke da wannan baiwar. Abdullahi dan Mas'ud sai ya fara karatun Qur'ani, sai ya kamo Suratul Nisa. Wace sura ya kamo? Yana karantawa, yana karantawa har ya isa kan wata aya inda Allah yake cewa fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Allah ya ce fa kaifa, yana isuwa kan wannan ayar, Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana taba ni yana cewa hasbuka ibn Mas'ud, hasbuka ibn Mas'ud, ya ishe ka haka kai dan Mas'ud, ya isa haka ya kai dan Mas'ud. Dan Mas'ud ya ce da na wayo na kalli manzon Allah ya ce fa iza ainahu tazrifani, sai na ga idanun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna kwararar da hawaye a wannan lokaci. Annabi an karanta masa Qur'ani, Qur'ani ya sa shi kuka. Fa iza ainahu tazrifani. Menene ma'anar ayar? Allah ya ce fa kaifa, ya lamarin yake ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin, idan muka zo kowace al'umma da wanda zai ba da shaida akan ta ranar tashin alkiyama shine annabin da muka turo mata. Waji ina bika, kai ma muka zo da kai, ala haula'i shahida, kai ma ka ba da shaida akan wannan al'ummar taka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai kamar har kiyama ta tsaya, ga mu nan an tattaro mu an kira shi ya ba da shaida akan mu. Kuma in ya ba da shaida nan, sanadiyar wannan shaida wasu sai sun tafi wutar jahannama, wasu sai sun tafi na sai sun tafi wuta. Dan annabi gaskiya zai faɗa. Zaki tsiya ne annabi ya ce kin yi mai kyau, tsoron ki yake ji? Can tsiya ta yi Allah. Mala'iku da masu yin on your marks da gudumominsu a fara shi shirgaki. A lokacin kuma sai ki gaya musu ke ce hajiya babba. To shine ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan sannan wa mubashiran, kai wa mutane albishir da aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa al'umma albishir da aljanna. Babu abin da annabi bai ba da labarinsa ba.
Annabi ya yi bayanin aljanna dalla-dalla, da ƙarshe ke cewa kai ku saurara, a cikin aljanna akwai abin da ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa ji ba, tunaninsa ma bai taɓa gittawa akan zuciyar ɗan adam ba. Wannan manzon Allah yana so ya koya mana me? Ya nuna mana yadda aljanna take. Eh? In ado kike so, annabi ya ce mata aljanna wala nasifuha ala ra'siha khairun min ad-dunya wa ma fiha. Gelan mata aljanna in an sai da dukiyar duniya ba su iya sayan gelan mata aljanna. Duk duniya. Ba fa dukiyar Najeriya ba, ta duniya gaba ɗaya ba za su iya sayan gelan mata aljanna ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin aljanna don ya mana albishir da ita. Ran nan ma ya ce mana kai al'umma ta ku yi farin ciki, ina fata in an shiga aljanna ku ne za ku zama 1/4 na 'yan aljanna. In an kasa 'yan aljanna kashi huɗu, annabi ya ce kashi ɗaya al'umma ta ce. Sahabbai suka ji daɗi suka yi kabbara. Manzon Allah ya ce wa inni la'arju an takunu sulusa ahlil janna. Kai ba ma 1/4 ba, ina fata ranar tashin alkiyama ku ne 1/3 'yan aljanna. Sahabbai suka yi kabbara. Manzon Allah ya ce wa inni la'arju an takunu nisfa ahlil janna. Ina fata ranar tashin alkiyama in an raba 'yan aljanna kashi biyu, rabi duka mutane na ne, al'umma ta ne, sauran rabin ne za a al'ummar annabawan da Allah ya turo tun daga farkon duniya har da aka turo ni. Kenan suwa suka fi yawa aljanna? Mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu muka fi yawa aljanna. Wannan albishir ne ko ba albishir ba ne? Shine inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira, sannan kuma mai gargaɗi. Idan ya muku albishir da aljanna kuna farin ciki, sai ce to akwai wutar jahannama fa tana nan, sai a muku gargaɗi da ita. Dama wannan shine usulubin Qur'ani. Qur'ani sai ce nabi ibadi.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Allah ya ce nabi ibadi, ka ba bayina labari, anni anal gafurur rahim, ni ne mai gafara mai jin kai. Duk zunubin su bai wuce in gafarta musu ba. Da Allah wannan za mu ji sanyi a rai ko ba za mu ji sanyi a rai ba? Zamu ji daɗi. Da za ki zo da zunubin da ya kai cikin duniya ba ke wa Allah shirka ba, Allah ya ce zan kawo miki gafara da ta kai cikin duniya ta rusa zunubin gaba ɗayan, yafe miki kuma ki tafi aljanna saboda albarkar imaninki. Wannan akwai daɗi ko ba daɗi? Sai Allah kuma ya ce to karfa wannan ya shantakar da ku. Wa anna azabi, kuma lalle azabata huwal azabul alim, ita ce azaba mai raɗaɗi in ji Allah. Allah ka ba mu rahamarka, ka tsare mu daga azabarka. Wannan shine ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Sai ya ce me?
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
Sannan wada'iyan shine mai kira ilallahi zuwa ga Allah, bi iznihi, da izinin Allah. Wani aiki mai girma, duniya ta ruɗe gaba ɗaya, aka turo annabi shi kaɗai aka ce ya gyara ta. Akwai aikin da ya kai wannan wahala? Ba aikin da ya kai wannan wahala. Ya samu duniya ta cika da kwamacala, an kai matsayin da mutum in matarsa na da ciki in za ta haihu sai ya tona rami. In ta haifi namiji ya ɗauka ya ta tsalle, in ta haifi mace ya tura a ciki ya binne, an gama ya ce tashi mu tafi. Duniya ta lalace ko ba ta lalace ba? To wai tambaya, shi da an binne uwar shi zai zo har yana binne su? Za a haiho shi? Ya aka haiho shi? Ta ina? Saboda tsabar jahilci. Kowa na da gunki. Mai gida bayan nashi akwai na matan gida. In tafiya zai yi sai ya nemi dutse ya sa a cikin jakayo, shi ne Allahn shi. In ya je daji zai kwana a daji da daddare, ya tara ƙasa ya yayyafa ruwa ya shimfiɗa kyalle ya ɗora dutsen, ya yi wa dutsen ɗawafi, ya yi wa dutsen sujada. Yana dutse ka tsare ni, dutse ka bani kariya, ya hajaru, ya hajaru, ya sanamu, haka zai ta yi. In ya gama ya kwanta ya bacci, da safe ya ɗauka ya ta murna dutse ya kare shi saboda jahilci. In yana tafiya kan hanya ya samu dutsen da ya fi wannan kyau sai ya jefa da tsofan Allah sai ya ɗauki sabo. Akwai wanda yana tafiya a daji ga tsananin sanyi, yunwa ta kwakwale shi, zai dafa abinci da ƙyar ya samu duwatsu biyu, ya buga ya buga ya gagara samu na uku. Ya rasa yadda zai sai tuno da Allahnsa na dutse a cikin jaka, ya ce ai da an yi rafkanuwa. Sai ya ɗauko Allahnsa na dutse ya ce to Allah ka yi haƙuri, ka san dai da na samu wani da ba zan saka ba, to ba a samu ba kuma yunwa nake ji. Sai ya ɗora mai tukunya. Bayan ya gama girki kuma ya sake wankewa ya sake sawa a jaka, wai har yanzu Allah ne.
Akwai waɗanda dabino suka samu mai zaƙi, suka yi wata katuwar yar bebi, wai Allah ce, aka rinka mata sujada ana bauta mata. Ran nan da wani yunwa ta kwakwalo shi, ya rasa inda zai je, da ya biyo ya ga katuwar yar bebi ta dabino, da ya leƙa ba mai gadi a kusa, ya karya hannun ya tura cikin aljihu, ya gida, ya je ya cinye ya sha ruwa. Aka zo aka samu an cire wa Allah hannu, aka ce babban magana. Ana kuka, aka sake nemo dabino aka masa sabon hannu. Ya ce kuma da ni aka zo aka ci gaba da sujada saboda tsaba sakarci. Ya ce ina sujada sai rinka leƙawa kar ya nuna ne, ya ce ga wanda ya cire mu hannu nan. Irin wannan al'ummar Allah ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ya gyara ta. Shine wada'iyan ila Allah bi iznihi. Allah ya ce wa sirajan munira. Ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ne fitila mai haskawa. Annabi shine mai fitila mai haskawa. Kuna son haske? To ku tafi wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da aka baki ba daga wajen annabi yake ba, duhu ne, ba haske ba ne. Idan haske kike so, haske yana wajen wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ashe Ahlus sunna muna da gaskiya da muka makalewa annabi. Muna da gaskiya da muka makalewa wa? Muka makalewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma ni ban da matsala, duk wanda zaki riƙe ki riƙe, ni dai annabi ya ishe ni. Eh? Duk wanda dan bid'a kowa kaga dama riƙe. Mu annabi yayi me? Ya ishe mu. Lokacin maulidi kusa da gidan wani malamin mu aka biyo, wai za a bashi haushi. Ana tada kura, ana yi wa ga gidan shugaban yan izalan nan, ana tada kura, malamin yan izalan nan. A harraka sosai. Ana ku zo mu kama gausi a lahira mu huta, gidan da ke da gausi gidan na mummunai ne, gidan da babu gausi gidan munafukai ne. Na ce ba matsala, mu mun kama sunna. Ku me kuka kama? Gidan da ba gausi gidan munafukai ne, to gidan da ba sunna fa gidan suwaye? Gidan yan bid'a kenan. Gidan suwa? Yan bid'a. Allah ka raba mu da bid'a. Shi yasa muke ce muku ku riƙe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wata ta ce annabi kadai, eh annabi kadai mu ya ishe mu. In ke bai ishe ki ba ya rage naki. Amma dai Allah ya kai mu lahira, ni na kama annabi, ke kin kama kumfa, mu gani da kewa zai tsira. Shine wada'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Sai Allah ya ce wa bashirul mu'minin.
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Allah madaukin sarki ya ce wa bashirul mu'minina, kai mu'mini albishir, bi anna lahum min Allah fadlan kabira, cewa a wajen Allah suna da wata falala babba, ita ce aljanna. Allah ya ce wa manzon Allah kai masu albishir. Annabi ya mana albishir ko bai mana ba? Wasu ma sai da annabi ya kira sunan su karara. Ranar haka ya tsaya yana Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Aliyu fil janna, Dalha fil janna, Abdurrahman fil janna, Sa'ad fil janna, Sa'id fil janna. Haka yadda ƙirga mutum 10 duk yan aljanna ne. Matarsa ta zama matar dan aljanna. In kun gaisa ka gaisa da dan aljanna. Wa ya ce musu yan aljanna? Wanda ya kai ya faɗa. Amma yanzu duk wanda ya zo ya ce miki ke yan aljanna ce na baki ba matsala, ƙarya yake, dan damfara ne. Na taɓa zuwa wa'azi wani gari Abidjan a cikin ƙasar Cote d'Ivoire. Na samu wani ya je ya yi wa'azi wai ya raba aljanna. Kawai haka fa ya bushi iska. Ya ce daga nan zuwa nan na gafarta muku duk kun zama 'yan aljanna, ko kuma daga nan zuwa nan ku yi haƙuri. Wai Amira ta shiga uku, ta faɗo cikin wanda aka ce su yi haƙuri. Sai ran da na ƙara dawowa. Wai shi kenan wayanda aka ce musu 'yan aljanna kuma sai tsalle. Wayanda aka ce sai an dawo kuma sai kuka. Mutum ya faɗi yana birgima ana ka yi haƙuri, abun rabo ne, rabo ne. Wayanda aka ce musu 'yan aljanna ne su kuma sai gilu-gilu da kai, wasu zama 'yan aljanna. Wai akwai wanda a masallaci an ce a daidaita sahu ya ce kai saurara, mu daɗin abun tun daga nan mun san matsayinmu. Ba matsayinka da ƙasa ne, in kai wasa huta za ka tafi. Wa bashiril mu'minin bi anna lahum min Allahi fadlan kabira.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala tudil kafirin, kar kai wa kafirai biyayya, wal munafiqin, kar kai biyayya ga munafikai ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wada azahum, ka rabu da cutarwarsu. Malamai suka ce wada azahum, ko sun cutar da kai, kai kada ka cutar da su. Wasu malamai suka ce wada azahum, duk cutar da suka maka kai haƙuri ka daure, kar wannan cutar ta dame ka. Bayan wannan wata tawakkal ala Allah, ka dogara gawa Allahumma ja'alna minal mutawakkilina alayka. Allah ka sa muna cikin masu dogara da kai. Wace ta ratayo laya ta dogara ga Allah, mai zuwa gidan boka ta dogara ga Allah, wacce aka ba guru ta dogara ga Allah, wacce aka ba karhu da daga da baru uwa uba da daushe tsini da kaskaifi da baduhu da kaudabara, kaji sakare ko bana ka isa ka kawar balle ba da ta riga ta wuce. Wada azahum wa tawakkal ala Allah, mu dai ga Allah muka dogara. Allah ya ce wa kafa billahi wakila, Allah ya isa ya zama abin dogaro, duk wanda ya dogara ga Allah ya tsira. Allah ka ba mu ikon dogara da kai domin mu tsira ya Allah. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
All across ocean and